Assalamu alaikum. So a wanga airdrop tutorial za mu dubi Initverse. Kamar yadda kuka gani, ga sunan project ɗin nan, Initverse. Now Initverse suna running ɗin airdrop campaign na testnet ɗinsu kamin su yi launching mainnet. So dama goal ɗin testnet campaign, idan har an ce incentivize ne ko kuma kun gane shi da point system hakan ga, akwai possible reward in an yi launching ɗin mainnet. Shi yasa kuke ganin ana following ɗin testnet campaigns ɗin da za ku cimma yana da point. Waɗansu bi ko team ɗin ma ba su yi stating ɗin cewa ai za su yi distributing token ɗinsu in sun yi launching mainnet ba. As long as an gan point, za a yi following ɗin campaign ɗin. But ga wanga sun riga sun yi clarifying cewa akwai incentives na participating ga testnet campaign ɗinsu. So ba mutane da yawa ke currently yin Initverse ɗin gaba. So wanga ne best chance mutum ya zo ya yi positioning kanshi ma airdrop ko ya samu allocation mai kyau ga airdrop campaign ɗin Initverse. So don haka bari mu fara. Farko, idan kun zo website ɗin Initverse, za ku yi connecting ɗin wallet ɗinku da nan. So idan kun yi connecting ɗin wallet ɗinku, za ku yi receiving ɗin test token. Amma kamin receiving ɗin test token, tunda shi ma requesting ɗin shi za ku yi, farko abin da za ku yi shine kuna iya zuwa nan cikin tasks, ka gan start here. Farko abin da sun kai recommending shine connecting wallet, connecting ɗin X account, Discord da Telegram account ɗinka, sannan getting faucet. So kuna iya still getting faucet ɗin kamin ku yi wa'yanga. So farko za mu yi connecting ɗin X account ɗina. So da kun danna join, zai buɗe muku sabon page. So a sabon page ɗin ga, abin da za ku yi shine kawai authorizing ɗin ya yi connecting bot ɗinsu, ya yi monitoring account ɗinku don ya gani in kun yi task ko in ba ku yi ba. So za mu danna authorize, zai yi loading. In ya loading, zai buɗe X handle, sai ku yi validating. To sa min check ɗin ga ina zuwa. Yawwa. Za ku yi authorizing ɗin X account ɗinku. Kamar yadda kuka sani, za ku dubi permission ɗin da application ke requesting ga account ɗin. Kamar yadda kuka gani ga wanga account ɗina, bot ɗin suna requesting ɗin ya gan post ɗin da na yi liking, ya gan account ɗin da na yi muting, ya gan, ya kuma stay connected. Yana iya following kuma ya yi unfollowing mutane on my behalf. So abin da wanga ke nufi shine bot ɗin na iya yin wasu activities bisa account ɗina. Amma tunda project team ɗin ba su yi clarifying cewa za su yi wani activity ba, so ban tunanin za su yi ɗauki action ko su yi following mutane waɗanda ban sani ba in ba ni na yi following ba da kaina. So kawai general permission ne suke rubutawa wajen creating ɗin bot. So za ku yi authorizing ɗin application ɗin. Sannan abu guda, bayan an ƙare campaign, regardless of daɗewan da zai yi, komin daɗewan da zai yi, in an ƙare campaign ɗin, kuna iya zuwa ku yi cire authorization ɗin bot ɗin ga daga Twitter handle ɗinku don ya zama bai da authorization ɗin following ko kuma yin wani abu bisa account ɗinku, tunda campaign ɗin ya ƙare, babu wani abin da kuma za ku yi da na barin bot ɗin ya ci gaba da zama bisa account ɗinku. To shi ne. So currently kun ga na yi authorizing ɗin bot ɗin, yana monitoring account ɗina, so zan danna follow. Zai buɗe min sabon page da X handle ɗinsu, sai in following. Idan ka yi following successfully, automatically bot ɗin, tunda yanzu yana connected to your account, zai san cewa lalle ka yi following, tunda yana monitoring abin da account ɗin ke yi. So bayan kun yi following, kuna iya komawa baya, ci gaba da sauran task. Normally zai yi refreshing da kanshi, amma idan bai yi refreshing ba, kuna iya refreshing ɗin page ɗin ko kuma kawai ku koma wajen yin sauran task. Kun ga na yi refreshing page, ya yi loading. Kuna iya komawa wajen inda sauran tasks ɗin suke, ku ci gaba da yin sauran task ɗin. Ƙilan in mutane sun yi mai yawa, waɗansu bai kan yi validating. Dai in an fara yin activity da yawa bisa website ɗin, bai validating da sauri. Kun ga ya yi completing automatically da kanshi. Next shine na joining ɗin Discord server ɗin ga.
Shi ma duk procedure guda ne. Idan kun danna shi, zai buɗe authorization page ɗin shi don bot ɗin ya yi monitoring account ɗinku, ya gani ko kun yi joining group ɗin ko ba ku yi joining ba. Tunda ba da third party monitoring app suke amfani wajen yin running ɗin campaign ba. Currently zan danna authorize, na danna authorize, so za ku danna ɗan OK ɗin ga. Ban sani ba ko don ina aiki da Brave ne ko kuma yanda sun kai configuring ɗin authorization page ɗin da suke aiki da shi ne, bai kan yi loading ya koma baya da kyau. So sai in na danna OK ɗin ga, automatically zai yi authorizing. Wannan ya yi authorizing, ya sa min completed, sannan ya bani point. So next shine connecting ɗin Telegram. Shi ma duk procedure guda ne, da kun danna zai ce ku yi authorizing ɗin Telegram handle ɗinku. In already kun taɓa ma authorization ɗin Telegram ta bisa browser ɗin, ba ku buƙatan ƙara shiga number ku na Telegram, automatically zai loading account ɗinku. Sai ku danna authorizing don bot ɗin ya yi messaging account ɗinku, yana iya tura message, yana iya tura muku message, ƙilan promotional message hakan, ko kuma dai in akwai wani activity ga Telegram ɗinku. Sannan zai iya monitoring in kun joining group ɗin shi ko in ba ku yi joining ba. Next shine getting faucet. To in kun danna get faucet ɗin ga, zai kai ku website ɗin inda za ku yi receiving faucet. Ga website ɗin, abinda kawai za ku yi shine za ku yi pasting ɗin address ɗinku na Ethereum. Bari tunda na riga na completing task ɗin, bari in scrolling ƙasan ga in je wajen faucet ɗin nuna muku yadda website ɗin faucet ɗinsu yake. So kun ga faucet ɗinsu nan. So nan za ku zo kawai ku yi pasting ɗin address ɗinku na Ethereum. In kun yi pasting address, ba danna za ku ɗan jira in ya yi loading, sai ya yi loading ɗin captcha ɗin ga, sai ku yi solving ɗin captcha. Depend on me ya nuna muku, za ku yi following ɗin animal ɗin da ya sa muku nan, ku ɗan yi solving captcha ɗin da ke wajen. In kun danna ƙara solving, kun ka yi next, ya ƙara nuna muku, kun ka ƙara solving, sai ku yi submitting. Za a tura muku test token. Already na riga na yi claiming ɗin test token ɗin. To bayan kun yi claiming test token, za ku gan task ɗin ga na claiming test token ya yi marking completed. Za a ba ku 10 points. Next shine signing transaction. Akwai na creating token, amma wannan sai na yi bidiyon shi daban. So next shine signing transaction na daily signing. So za ku zo wajen daily signing, ku danna sign, automatically zai buɗe muku sabon, zai initiating transaction ga wallet ɗinku. Tunda kuna da test token yanzu ga, sai ku danna, sai ku yi signing ɗin transaction ɗin ta wallet ɗinku. Zai nuna muku day one. So in kun yi 7 days kuna signing, za ku samu 70 points ga rana na bakwai. Next task ɗin da ke nan shine swapping. So in kun danna swap, zai kai ku wajen swapping. Kamar yadda kuka sani, tunda already kuna da testnet token ɗinsu, so za ku zo ku yi connecting wallet ɗinku. So zan yi aiki da Rabby Wallet. So in ya yi switching ya mai da ku, tunda kun yi receiving ɗin faucet tun farko, kun ga balance ɗinmu na faucet nan. Za mu yi swapping ɗin kaɗan cikin abin ga, bari in swapping 0.01. Kar ku yi swapping mai yawa, don tunda token ɗin da suke badawa ba wani token ne mai yawa ba. So in kun yi swapping mai yawa, za ku rasa gas fee inda za ku yi wani transaction a yi da baya. Sai dai kuma bayan kwana guda kamin ku ƙara claiming ga wani ga faucet. So za mu danna swap, za mu swap the wallet, sai ku yi confirming ɗin transaction ɗin. Sign. Transaction submitted. Kuna iya swapping kowane bayan minti 10. So kowane bayan minti 10 za ku samu 10 points, which means amma ga rana za ku samu point 1,440. Shine maximum abin da mutum zai iya samu ga rana. Ga wanda zai iya ƙilan ya ta tunawa ko da yaushe yana ɗan shiga yana swapping task ɗin ga, yana iya tara points mai yawa. Additional task ɗin kawai na joining ɗin, na liking ɗin tweet ne, da retweeting, da quote tweeting ɗin ga wanda za ka ɗan yi quoting ɗin tweet, ka rubuta wani abu game da project ɗin. Ga wani bidiyo zan yi bidiyo yanda za ku yi creating ɗin token. So akwai leaderboard wanda zai nuna muku gap ɗinku tsakankanin address ɗinku da sauran waɗanda ke participating. Kun ga wannan ya samu har dubu huɗu da nawa, 450. So in kuna participating ƙwarai, za ku gan points ɗinku nan ya tashi sosai, so za ku shiga kuma cikin leaderboard. So ban sani ba dai, ƙila akwai wani campaign ɗin da suke running ma ko lottery system da suke running ma leaderboards. Okay, ga lottery system ɗin nan kenan. In kana sama bisa leaderboard ka samu 5000 na 400 points, za a baka 15 USDT. To 15 USDT, kun ga wanda a constant yana swapping sosai, za ku cimma yana iya beating. Ko baka samu 15 USDT ba, ko 4 USDT ɗaya ka samu, kaga ka samu wani value tun daga testnet, don USDT ga automatically ga mainnet za su tura USDT ɗin, ba wai ga testnet ba. So ka gan ko kamin ma a yi launching, wanda ke participating kana iya samun wani abu ga project ɗin tun ba a je nesa ba. Amma na san in mutane sun ka zo sun ka san da cewa ana akwai lottery system, akwai wani competition da ake winning ɗin USDT, wasu za su yi automating ɗin shi ya zama bai zama valuable ga waɗanda ba su iya automation ɗin smart contract wanda zai ta interacting da rest ba. Akwai wajen point lottery ɗin ga inda za in ka shiga kana iya danna ɗan spin ɗin ga, zai spinning. In ka ci sa'a za ka samu point mai yawa, in baka ci sa'a ba kana iya samun har USDT. Amma na san tun daga testnet ne da wuya su yi ta bada USDT ga, so mostly za ka cimma point ne za ka samu, ko kuma dai in akwai whitelist, ƙila suna iya bada whitelist, amma mostly za ka cimma point ne. To yanzu bari ma in danna shi in gani. Ka danna, zai triggering wallet ɗinka, ku yi signing transaction. Bayan kun yi signing transaction, zai yi spinning. In ya spinning, na san wuta wuta points, kamar yadda na ce bisa point ne, 400 points additional reward. Za ku danna submit. So far wanga shine basic introduction ɗin participating ga testnet ɗin Initverse layer 2 blockchain. So ga bidiyo na gaba za mu dubi yadda za mu yi deploying smart contract the easy way. Sai mun gamu.